Saurara ka ji ɗan ƙalaƙatu. Hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyoyi da dama suke baiwa Ƙur'ani gudunmuwa. Hanya ta farko, Alƙur'ani mai girma zai zo ya faɗi abu, amma abin ya zama na sahabbai ma'anarsa ba ta bayyana masu a fili ba, duk da su Larabawa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya fassara musu, ya musu bayanin me aya take nufi. Ya za ku gane wannan? Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin.
الذين آمنوا ولم يلبسوا
Suratul An'ami.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allah ya ce waɗanda suka yi imani sannan ba su cuɗanya imanin su da zalunci ba, waɗannan suke da aminci, su ne shiryayyu. Da wannan aya ta sauka, sabai hankalinsu ya tashi, suka ce ya Rasulallah, wane ne a cikinmu bai taɓa yin zalunci ba? Hankalinsu ya tashi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara musu, ya ce a'a, zaluncin da ake nufi a nan gurin shine shirka. Walam yalbisu imanahum bi zulmin, ay walam yalbisu imanahum bi shirkin. Sai Annabi ya ce musu ai shi yasa Qur'ani mai girma ce inna shirka
إن الشرك لظلم عظيم.
Yace lalle shirka zalunci ne mai girma. To abin da ayar take nufi kenan. Yanzu nan hadisi ya zo ya fassara me? Ya fassara aya. Hanya ta biyu, Alƙur'ani zai faɗi magana a dunkule, sai hadisi ya zo sai ya yi ƙarin bayani akan ta, ya warware dunkulewar. Alhali Alƙur'ani mai girma ya faɗi maganar abe a dunkule, ko ya faɗi magana a sake, sai hadisi ya zo sai ya ƙayyade. Nan ba hadisi ya bada gudunmuwa ko ya bada gudunmuwa ba? Bari in ba ku misali. Ƙur'ani mai girma ya ce wasariqu wasariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Allah ya ce wasariqu, ɓarawo namiji, wasariqatu, da ɓarauniya mace, faqada'u aydiyahuma, ku datse hannayensu, inji Allah, ku yanke hannayensu. Menene hannu? Eh, tun daga kafada har zuwa nan. Menene nan? Hannu ne, nan hannu ne, nan duk a jikin hannu ne, nan nan har zuwa kafada. To kenan barawa in ya sata sai ya sa takobi a datse mashi daga kafada. Sai sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce a da aka ce hannu ɗin nan ba ana nufin tun daga kafada bane, ana nufin daga wuyan hannu ne ake yankewa. Yanzu Qur'ani ya faɗi abun a sake, amma hadisi sai zo ne sai ya ƙayyade. Hadisi ya ba da gudunmuwa ko bai ba da gudunmuwa ba? Hadisi ya ba da gudunmuwa.